Ko kun san dalilin da ya sa maganin tazarar haihuwa ke haifar da illoli ga mata? Magungunan hana ɗaukar ciki sun zama muhimmin al'amari ga ma'aurata, musamman ma matan da ke amfani da su wajen ba da tazarar haihuwa da tsara rayuwar iyali. Irin waɗannan magunguna sun ƙunshi hanyoyi daban-daban, kama daga magungunan sha zuwa allurai da robar da ake sanya wa mata a dantsansu da dai sauransu. Waraka Media Concept Development Hub ta gano cewa da yawan mata na ganin fa'idar amfani da magungunan hana ɗaukar ciki. Amma wasu sun ce sukan fuskanci matsaloli da dama da ke zuwa bayan amfani da su. Waɗannan matsaloli da mata ke fuskanta sakamakon amfani da magungunan hana ɗaukar ciki sun haɗa da matsalar rikicewar al'ada, ƙarin ƙiba ko rama, kai har ma da haddasa musu ciwon kai, wani lokacin ma yakan rage sha'awar jima'i. Waɗannan matsaloli suna kuma haifar da rashin jituwa tsakanin ma'aurata, kamar yadda masu amfani da magungunan ke bayyanawa. Jami'an kiwon lafiya na bayyana cewa tabbas magungunan tazarar haihuwa suna da matsaloli, amma wasu abubuwan da ake faɗa a kansu ba su da alaƙa da waɗannan magunguna. Magungunan tazarar haihuwa wasu sinadari ne da ke ƙulla alaƙa da hormones na jikin mace, saboda haka dole ne wasu matan su samu canje-canje, kuma ya danganta da irin macen da za ta ɗauki irin waɗannan magunguna. Shi yasa ake baiwa mutane shawara da su fara tuntuɓar ƙwararru domin a duba a ga wanne ne ya cancanta su yi amfani da shi. Ana raba waɗannan magunguna gida biyu. Akwai wanda idan mace ta yi amfani da shi na wucin gadi ne, za ta iya canzawa kuma tana iya haihuwa. Sai kuma ɗayan shi ne na dindindin, wanda idan mace ta yi ba za ta sake haihuwa ba, kamar ɗaure bakin mahaifa. Magungunan hana haihuwa na wucin gadi su ne kamar ƙwayoyi na sha da allurai. Akwai wasu da ake sawa a cikin mahaifa, sai kuma wanda ake sawa a ƙarƙashin fata. Kuma duk sun danganta ne ta ɓangaren iya kwanaki ko watanni ko shekaru da mutum yake so. Ƙwayoyin maganin hana haihuwa kala-kala ne. Akwai wanda ake ba wa mace ko da tana shayarwa, wanda shi ne ya fi dacewa da mata da yawa domin shi yana da sinadari wanda yake kama da na jikin mace. Waɗansu ƙwayoyin kuma suna hana ƙwai ya zo, kuma idan ƙwai bai zo ba, babu yadda za a yi mace ta ɗau ciki. Sun fi zama mafi aminci kuma ana shan su kullum. Ma'aikatan lafiya sun bayyana cewa matsalolin waɗannan ƙwayoyi suna iya canza yanayin mace, kamar ta dinga jin ciwon kai, kasala, ko kuma jin mutum kamar ya kumbura ko teɓa. Da fatan 'yan uwana mata za ku dinga ziyartar asibitoci a kowane lokaci domin ganin wani irin maganin tazarar haihuwa ne ya dace da jikinku. Afiya Haruna Ado daga nan Waraka Media Concept Development Hub.